Masu burjin sauro maza sukan samu soyayya mai ƙarfi a wajen 'yan uwansu mata lokacin da suke ƙananu, amma idan su girma suna fuskantar hassada a wajen wasu. Macen sauro kuma takan samu soyayya mai ƙarfi a wajen mahaifanta, musamman uwa, amma daga bisani bayan ta girma suna zama a gari mabambanta. Auren Jamila da Abdulaziz, idan Allah ya sa ba a yi ba, a haƙura saboda babu alkhairi a ciki sai dai na 'ya'ya. Idan kuma an yi, a ƙara aure saboda ba auren kuɗi ba ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak M Santi Arki yake gabatarwa. A kullum muna muku bayani dangane da irin ilimin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi, sannan kuma yake nusar da mutane don yadda a dukkanin kowa ya ɗabi'unsa na tauraronsa da kuma burujinsa. A kana muna da ainihin bayani na tafin hannu. Idan kana da buƙatar a ainihin duba ma ƙaddararka, za ka iya turo malam tafin hannunka a ta WhatsApp don ya maka bayanin ƙaddararka, sannan kuma ya gaya maka ainihin burjinka. Idan da buƙatar kana da buƙatar zobe, to insha Allah ta wannan tafin hannun naka za a yi amfani don cire maka zoben da ya kamata da kai, da kuma ainihin kasuwancin da za ka yi, da matar da za ka aura, da kuma ƙasar da ya kamata ka je don samun buɗi. A yau muna kar ku manta muna magana ne akan masu burujin sauro, na haka za mu ci gaba akan ainihin wannan taurari. Akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wa qala ta'ala: tabaraka allazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. A baya mun yi bayani akan ƙaddarar rayuwar masu burjin sauro kashi na ɗaya. Kamar yadda muka sani, wannan watan na masu burjin sauro ne. Yawwa, yanzu a rana tana cikin burjin sauro, kuma mun ɗauko tun daga shiga rana burjin sauro zuwa ƙaddaransa, zuwa kalolin launin fatan, sana'o'insu da dai abubuwa da dama mun kawo na sauro. Wannan ina ga shine wajen bidiyo na bakwai kenan. Dukka kuma kowanne karatu ne mai muhimmanci muka zo da shi. Kuma haka za ku yi ta bibiyan mu, za mu ta kawo muku saurin maza da mata, ba wai maza kaɗai ba, maza da mata duka muke kawo bayanansu. Yau za mu yi bayani akan ƙaddarar rayuwar masu burjin sauro maza da mata kashi na biyu. Yawwa, wancan karatukan ba na ƙaddara ba ne muka kawo, to na ƙaddaran shi ne muka fara. Shi kuma muna kashi na biyunsa. Yau za mu tashi, za mu fara da ɓangaren maza kafin mu zo kan mata. Za mu tashi gidan 'yan uwansu masu wannan buruji na sulɗanu, suna kan burujin sulɗan, a masu wannan buruji na sauro. A gidan 'yan uwansu suna kan burujin sulɗanu. A masu wannan buruji na sauro maza a rayuwarsu za su taso, wato za su rayu suna soyuwa gun 'yan uwansu mata. Ma'ana 'yan uwansu mata za a ga suna matuƙar son su. Irin shi na yaro yana ƙarami yana da 'yan uwa mata, kaga wancan ta ɗauke shi ta goya shi, wancan ta ɗauke shi. An ya zama ɗan lele a gida. Yawwa, kuma 'yan uwan, wato 'yan uwan nasu suna matuƙar son su. Insha Allah za su samu alkhairi a gurin wannan 'yan uwan nasu mata. Sai kaga mutum ya samu jituwa da 'yan uwansa mata, yana samun abin da ba a tunani a wajen antinsa ko ƙanwansa za ka gani.
Wani abu dai haka na ɓangaren mata 'yan uwa.
Yawwa, ta ɓangaren mata 'yan uwansa. Yawwa, amma kuma a cikin mata ɗin za a samu wanda za su sa masa adawa kuma. A cikin matan ba duka ba, akwai wanda za su zama kuma 'yan adawansa.
Subhanallah.
Za a dinga kawai wance duk ta bi ta talike mu wani sai kaza kaza, irin kishin nan. Akwai wacce kuma, akwai wanda kuma jininsu ba zai haɗu ba.
Subhanallah.
Eh.
Ka ji wani ikon Allah.
Sannan kuma sai gidan iyayensu masu wannan burji na sauro maza. Suna kan burjin usudu, a asadu kenan, za su rayu suna masu biyayya ga iyayensu.
Na'am.
Eh, sannan kuma za su samu alkhairi gun iyayensu, sannan mafi yawancinsu za su binne ɗaya daga cikin iyayensu suna ƙananan yara ko kuma ƙananan shekaru.
Allahu
Yawwa, wannan shine ƙaddarar rayuwar masu burjin sauro maza. Kashi na farko, kashi na biyu kenan. To sai masu burjin a ƙaddarar rayuwar masu burjin sauro mata kashi na biyu su kuma shine gidan ƴan uwansu. Masu wannan burji na sauro mata suna kan kaukabin, wato sauro mata suna kan kaukabin sulɗanu da kamar.
Na'am.
Yawwa, za su wato suna kan kaukabin burjin sauro da kamar. Za su samu ƴan uwa maza da mata.
Na'am.
Yawwa, za su samu ƴan uwa maza da kuma mata.
Na'am.
Yau suna samun rabo a gun iyayensu lokacin da suna ƙananu.
Na'am.
Sai kaga iyayensu suna yawanci da su.
Na'am.
Sai kaga mutum duk irin da wanda zaka sun taso ƴan gatan mama da baban nan.
Na'am.
Yawwa, idan kuma suka girma za su samu hasada gun ƴan uwansu mata.
Subhanallah. To.
Eh, daman to ai tunda ana nuna musu an fi son su.
Soyayya gaskiya ne.
Ai kaga daga sun taso kuma hankali girma ya fara, an fara tasowa.
Na'am.
Akwai lokacin da daman dole adawa zai shiga tsakani.
Gaskiya ne.
Eh, saboda
Sai an fahimci me ake yi musu.
Yawwa.
Gaskiya.
Lalle, amma kuma wanda za su musu hakan wanda suke da kaukabin zuhal ne.
Na'am.
Eh, su ne za su musu hakan, kamar irin su jadayu da kuma dalu.
Na'am.
Yawwa, sai gidan iyayensu suna kan kaukabin wato usudu da shamsu.
Na'am.
Za su samu soyayya, wato za su samu soyayyar mahaifiyarsu.
Na'am.
Eh, a gidan iyayensu za su samu soyayyar mahaifiya sosai.
Na'am.
Eh.
Sarki.
Idan sun girma mahaifiyar za ta nisanta da su, kuma za su rayu ba a gari ɗaya ba da mahaifiya.
Subhanallah.
Sai kaga ta yi aure a can nesa, ko mun girman garinta sai kaga an kai ta can wani waje ta yi aure. Uwan ma tana so ta ganta ba za ta samu.
Ba hali.
Eh.
Allahu akbar.
Irin wannan yana faruwa. Yawwa, idan kuma suka zo a wajahin zuhal, wato mahaifinsu zai fara rasuwa kafin mahaifiyarsu.
Na'am.
Idan kuma suka zo a kaukabin, wato idan suka zo a wajahin kamar, wato mahaifi na farko idan su zo a fuskan zuhal mahaifi ne zai riga rasuwa.
Na'am. Na'am.
Idan su zo a fuskan kamar mahaifiya ce za ta riga rasuwa.
Allahu akbar.
Yawwa, za su samu gado. Eh, za su samu gado daga iyayen nasu.
Na'am.
Eh, za a tafi a bar musu gado.
Na'am.
Amma kuma za su wofantar da wannan dukiya. Eh, ba za su amfana da shi ba.
Na'am.
Ma'ana za su lalata wannan dukiya. Eh, sai ka ga mutum an bar masa gado ka rasa ina ya tafi da dukiya.
Subhanallah.
In ka san kana daga cikin masu wannan burjan, an bar maka gadon ko Allah ya kawo gadon, tunda wannan wajibi ne.
Lalle kam.
Yawwa, to sai a yi ƙoƙari a maza a sai abin da ba zai lalace ba.
Na'am.
Kamar ƙasa ko gida da zai sauransu.
Na'am.
Yawwa, in kuma ana da gidan ne ko an bar wani waje da yake ba mai lalacewa ba ne, ka yi ƙoƙarin ɗagawa.
Na'am.
Dan ba haka ba kuɗin zai iya lalacewa.
Na'am.
To sai a dakace mu a kashi na uku.
Na'am.
In Allah da za mu kawo muku ci gaban wannan karatu mai albarka.
To masha Allah, masu kallon mu, kamar yadda kuka sani cewa a kowane lokaci idan malam ya gama da bayani na masu sauro, mukan duba ainihin comment ɗin da wanda suka yi mana ainihin tambayoyi. To a yau waɗanda suka yi mana tambayoyi, kamar yadda al'adar shirin take, a karawa kallahu yake tambaya akan cewa akwai auren Muktar da Jamila, ya abin zai kasance?
To, auren Muktar da Jamila na abinci kawai za a dinga samu.
Na'am.
Shi ma idan ba a yi da gaske ba za a rabu. Saboda auren huɗu ne mumtaji na hisi. Eh, In ba an kai hankali nesa ba, akwai rabuwa ta hanyar munafuncin ɓangaren, ta hanyar wanda za su shiryo makirci ta ɓangaren mata.
Na'am.
Eh, na dai abinci za a dinga samu, sai an ɗan yi buga-buga.
To masha Allah, akramakallahu, kamar mai tambaya na biyu shi kuma yake cewa do Allah auren Abdul Aziz shi ma da Jamila, ya auren zai kasance?
To, a auren Abdulaziz da Jamila, a shi ma dai gaskiya babu alkhairi.
Na'am.
Eh, sai dai na 'ya'ya.
Na'am. Allahu akbar.
Shi ma Muktar da Jamila sai dai na 'ya'ya, amma dai batun a tara kuɗi ba zai baya tasowa.
Na'am.
Eh, shi ma kuma Abdulaziz da Abdulaziz da Jamila, shi ma gaskiya auren matsala ne.
Allahu akbar. Da Jamila. Na'am.
Eh, matsaloli za a yi ta fuskanta na rayuwa.
Subhanallah.
Eh, babu kwanciyar hankali a ciki.
Allah ya sa mu dace. Subhanallah.
Kuma sai an yi sa'a ake samun kuɗi mai yawa a ciki. Eh, amma dai shi ma da za a haƙura sai ya fi. Idan kuma an yi, a ƙara aure.
Na'am.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To masha Allah, masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin. Kamar yadda al'adar shirin namu take, ku sani cewa malam yana da ainihin a lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku. Za ku iya tambayan malam da a turo tafin hannunku don samun ƙaddarar bayani akan ƙaddarar ku da kuma ainihin wanda tauraro ke gare ku da kuma burjin ku. Kamar yadda kuka sani cewa a karamakalla yakan yi ƙoƙarin bayyana wa ɗan adam abin da ya gani a tafin hannun nasa. Sannan kuma ana yin zobe dangane da ainihin samun alkhairi ko kuma wani ainihin yanayin tsaro da kake da buƙata ko kuma ainihin kasuwarka. Insha Allah idan kuka yi magana da malam za ku samu cikakken ƙarin bayani. Kana muna da fom na wanda ake cikewa dangane da haɗin aure. Idan kana da son auren matar da zaka aura, zaka cike wannan fom ɗin, za a nema maka matar da ta dace da kai, ainihin burjinka da kuma ainihin tauraronka da matsalubancinka. Ke ma idan kika cike wannan fom ɗin, za a duba wanne miji ne ya cancanta da ke dangane da a samu rayuwar aure ingantacciya. Abubakar Hussein Arama nake cewa wa salamu alaikum wa rahmatullahi.